Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara da Bangladesh, inda wani jirgin ruwa mai sauri da ke ɗauke da fasinjoji 30 ya kife a wani kogin ƙasar Bangladesh a yau Litinin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 26 a cewar wani jami'i. Bari mu leƙa India, inda ake ci gaba da fama da ƙarancin wuraren ƙona gawarwaki a New Delhi, babban birnin ƙasar, sanadiyar cutar COVID-19, abin da ya ƙara munin zagaye na biyu na cutar, lamarin da ya sa mutuware suka cika makil. Sai kuma Iran, inda gwamnatin ƙasar ta musanta rahotannin afofin yaɗa labarai da ke nuna cewa an ci yarjejeniyar musayar fursunoni da Amurka yayin da ake tattaunawa kan batun nukiliya da ya haɗa da ƙasashen biyu. Bari mu leƙa Ingila, inda sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya isa London don tattauna da takwarorinsa na ƙasashen G7. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Jamus, inda 'yan sandan ƙasar suka gano ɗaya daga cikin manyan shafukan intanet da ke ɓoye na bidiyon batsa na yara.